Magana serious ne. Yanzu haka ina daji saman tsauni, ga ruwan sama ana yi mana. Inda ka duba da kyau ai za ka ga posting ɗin da na yi. Mun yi gudu ya fi na kilomita 10 cikin daji. Yanzu haka da nake magana da kai, ga mu nan da ni da sauran jama'a muna tsauni. Wallahi sun yi mana ɓarna, sun faffasa mana shaguna, sun kai ban ma iya misalta maka wallahi. Asarar da muka yi ta fi ƙarfin misali. Yanzu ma ba za mu iya gane asarar da aka yi ba sai gari ya waye. Wallahi saboda sun faffasa mana shaguna, sun abun ga camp ɗin sojojinmu duk sun abun gan shi. Shagunanmu da sauransu, mutane rasa rayuka kan sai dai gobe da safe. Don yanzu haka muna daji saboda har yanzu da nake magana da kai ƙarfe 10 na dare ba wai sun fita Gulbin Boka ba ne. Akwai su yanzu haka suna cikin Gulbin Boka. Asarar rayuka ita ba za mu iya tantancewa ba gaskiya. Amma dai dukiya kam an tabbatar cewa an yi ta sosai. An tabbatar cewa an yi asarar rayuka. Yanzu haka muna cikin daji saman tsauni kuma ga ruwan sama ana yi. Wallahi muna cikin wani hali. Duk da yake dai daga baya sojojin sama sun kawo ɗauki, wasu jirage guda biyu. To da yake muna kan tsauni mu ma mun dai hango can da nisa suna ta sakin bama-bamai. To ko sun yi nasarar kashe bandit ɗin ba mu sani ba. Amma dai da daddaren ga da suke haɗa shanu suna fita, kuma mun yi mamakin yadda muka hango fitilun mashinan su ɗaruruwa. To kaga ko da a ce an kashe su, to gaskiya haka yana nuna cewa sun shigo da yawa. Don haka gaskiyar magana yau Mariga Local Government muna cikin tashin hankali. A lokaci guda sun yi attacking Kwanan Dutse, sun je Kakin, sun biyo Ragada, sannan suka shigo Gulbin Boka suka attacking ɗin jami'an tsaronmu da sojoji. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, amma ya kamata gwamnati ta ƙara kawo mana agaji. Wallahi muna cikin tashin hankali sosai a Mariga Local Government.